To fa wata sabuwa! Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya fito ya tona asirin matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shi dai wannan babban malamin addini ya fusata dalilin wasu kalamai da ita wannan matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wadda ta yi, wadda ake kira da Aisha Buhari. Su dai wa'innan kalamai ta faɗe su ne a cikin wani littafi nata da ta rubuta, inda wannan babban malamin addini ya ce gaskiya wannan matar kwata-kwata ba ta da amana kuma ba ta yi abin da ya kamata ba, inda ya ce a matsayinta na matar aure kwata-kwata irin waɗannan kalamai bai kamata a ce ta zo ta faɗe su a cikin wannan littafi ba, inda ya ce wannan ba ƙaramin cin amana ne ba. Duk dai irin waɗannan maganganu da shi wannan babban malamin addini ya faɗa gaskiya ne, to amma kuma ko da wani lokaci shi kanshi Buhari idan aka za aka yi dubawa kafin ita matarsa ta fito ta tona mishi asiri a kafafen sada zumunta, shi ne ɗan siyasa na farko a tarihin ƙasar nan tamu Najeriya wanda ya fara tona ma 'yan ƙasar nan tamu asiri, wanda lokacin da ake cikin mulkin PDP shekaru 16 aka yi ana wannan mulki na PDP. A wannan lokaci lallai ana ɗan tashin hankula, amma ba su kai na halin da muke ciki yanzu ba, wanda a wancan lokaci kuma komai yana sauƙi, babu wani abu da yake tsada. To amma ana zaman lafiya. Haka Muhammadu Buhari ya fito ya ruɗi talakawa, ya ce a wancan lokaci bai ma da kuɗi, don Allah don Annabi yana son zai hau wannan mulkin ƙasa tamu Najeriya, ga asusun bankinsa nan, talakawa su taimake shi da kuɗaɗe wanda zai samu ya yi kamfe. A wannan lokaci talakawa suna ganin cewar lalle Muhammadu Buhari talaka ne ɗan uwansu, wanda kuma idan ya hau wannan kan mulki zai share musu kuka. Haka talakawa suke gani. Ashe duk irin waɗannan maganganu da Muhammadu Buhari yake faɗa ƙarya ce, ba gaskiya ne ba. Sai da fa ya riga ya hau wannan mulki sannan talakawa suka gane cewa lalle Muhammadu Buhari mayaudari ne, inda duk wani abu da yake zai yi na taimakon 'yan ƙasa a ƙarshe ba shi ne yi ba, duk wani abu da zai yi na cutar 'yan ƙasa lallai a wannan lokaci haka Muhammadu Buhari ya ci gaba da yin sa, wanda a halin da ake ciki yanzu wannan masifa gashi dai Buhari ya mutu ya bar duniya, amma kuma ya bar 'yan ƙasar nan a cikin wahala da bala'i, wanda kullum 'yan Najeriya idan suka tuna shi za su fito shi musu addu'ar Allah tsine ne, saboda kwata-kwata ba su ji daɗin irin abin da ya musu kafin ya bar duniya ba. To don haka shi yasa wasu suke gani dan ita matarsa yanzu ta fito ta tona mashi asiri ba wani abu ne na damuwa ba, shi ma ya tona ma dubban mutane asiri ko miliyoyin mutane asiri, wanda kuma ko lokacin da shugaban ƙasa ya karɓi wannan mulkin Bola Ahmed Tinubu da ya ƙarin farashin mai, haka Muhammadu Buhari ya fito ya yaba mishi, inda ya ce lalle Tinubu shi namiji ne kuma bai da tsoro, gashi nan ya ƙara farashin mai daga karɓar wannan mulki nashi. Wannan kuma kowa ya san wannan zalunci ne, ba wai rashin tsoro ne ba. Inda ce talakawan ƙasar nan yanzu suna ba da haɗin kai akan irin abubuwan da shugabanninsu suke musu, to ni na tabbatar wasu abubuwan ma ba za a yarda a yi ma talakawa haka ba. To amma saboda ko da wani lokaci talakawan wani lokaci za su iya fitowa su zaɓi ɗan takara, amma kuma idan ya musu ba daidai ba sai ka ga talakawan kansu ya rabu, ba za su iya fitowa su maida martani ba. Abin da ke cutar talakawa kenan. Gashi dai Hausawa sun ce lalle sarkin yawa ya riga ya fi sarkin ƙarfi. To amma ni ina gani wannan kamar labari ne wanda ake faɗa cewa lallai hukuma ta fi ƙarfin kowa. Duka ina ganin wannan maganganun ba daidai ne ba, domin irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu, idan da a ce lalle sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to lalle da talakawa ba za su bari 'yan siyasan ƙasar nan suna wulaƙanta su ba. Sannan kuma da ake cewa shi ma hukuma ta fi ƙarfin kowa, inda da gaske ne, to wannan 'yan ta'adda da suke kama mutane kullum suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, to su ma fa lalle hukuma ba ta ba su su ci gaba da irin wayannan abubuwan da ake yi a halin yanzu ba. Ka duba ka ga wanda abun kunya ne yanzu a ƙasar nan tamu, sai ka ga kullum jami'an tsaro da kayi ɗan ƙaramin laifi ko ɗan wani kuskure bai taka kara ya karya ba, sai ka ga jami'an DSS sun yi tracking ɗinka, wanda duk inda kake haka za a zo a kama ka a cikin gidanku a idon jama'a. Za ka ga an fara dukan mutum, wanda wani lokaci ma da an tafi da shi cikin awa 24 za ka ci an ce wannan DSS sun riga sun kashe shi. Kuma idan sun kashe shi ma ba wai shine ɓacin ran ba, sai kuma a samu wani sharri sai a maƙala maka, kana ji kana gani bayan ka rasu.
Sai a ce lalle ɗan uwanku yana shaye-shaye ne, ko kuma wani ciwon ciki ya kama shi, haka dai za su ƙulla mai sharri, baccin sun kashe shi. Daga nan kuma sai a ce wai za a ɗauko wannan gawa a dawo muku da ita gida, wanda kuma a lokacin da aka yi yunƙurin kama ɗan uwanku, idan kun yi yunƙurin hana, sai ku ce lalle wanda ya hana ɗin shi ma sai a ce ai mai laifi ne. Take yanke DSS ɗin za su iya kama shi. Sannan kuma idan kun bari an tafi da shi, maimakon a tsaya a gudanar da bincike akan laifin da ake zargin mai laifi ya aikata, sai ka ga ba wannan bincike za a yi ba, da an je sai a sa hannu a cigaba da dukansa, wanda kuma a ƙa'ida ta doka babu inda aka ce lalle a daki mutum, lalle sai dai in ya riga je wajen alƙali, shi ke da ikon yanke mishi hukuncin duka in ya so a ta dukansa, shi ke da ikon ya ce ya yanke mishi hukuncin zama gidan yari, shi ke da ikon ya ce ya yanke mishi biya tara. To amma za a ga su 'yan sandan ƙasar nan namu kwata-kwata su kansu ba sa amfani da doka. Da zaran sun kama mai laifi, haka kawai za a kama shi a cika da dukansa, bai ji bai gani ba, a ƙarshe har ya rasa rayuwarsa. To duk shi ke kawo irin waɗannan abubuwan suna tasowa, domin dai kowa ya san cewa lalle duk wani mai mulki idan ya riga ya hau mulki, musamman shugaban ƙasa, babu wanda ya isa ya fito ya gaya mashi gaskiya, sai dai duk abin da ya ga dama shi zai iya yi. Kuma dama na faɗa ko da wani lokaci, tunda dai aka ce yanzu mutum ne wanda Allah ya halicce shi, sannan kuma aka bashi matsayi da Allah, matsayi ɗaya da Allah, wanda cewar duk irin laifin da ya yi, wai doka ta bashi kariya, ba za a iya hukunta shi ba. To ni na tabbatar dole za a samu matsala, domin yanzu ku duba ku ga ɗan Najeriya kullum fa idan ya laifi za a iya kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu kuma a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Amma kuna gani laifin fa bai daina aikata wannan laifi ba. To ina ga kuma yanzu ya san cewa lalle an ba shi matsayi ɗaya da Allah, idan ya hau mulki duk abin da ya ga dama zai iya yi, ba za a yi mishi hukunci ba. To kaga kuwa lalle ɗan Najeriya ba zai abin ƙwarai ba, domin kuna ganin a cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, haka ya tasa 'yan shi'a gaba, inda ya kama babban malamin addini Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda aka turo shugaban sojoji ya zo ya buɗe mushi wuta, wai da sunan cewa lalle wai ya tare hanyar shugaban sojoji, wanda kuma a doka ko da ya tare hanyar shugaban sojoji ne, babu inda aka ce lalle soja ya buɗe ma wuta ya kama shi ya kashe shi. Amma dai a doka akwai inda aka ce lalle duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma a kama shi a miƙa shi kotu domin da hukunta shi. To amma saboda tsabar son zuciya, maimakon shugaban sojoji ya kama almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da Zakzakin in ya tunanin sun mishi laifi, ya miƙa su gaban kotu, ita kuma kotu ta tsaya ta yi bincike ta hukunta wa'annan mutane. To amma sai bai haka ba, sai amfani da ƙarfi irin na ta'addanci wanda Bello Turji ke yi, take yanke ya buɗe ma 'yan shi'a wuta, inda ya ci gaba da kashe mutane. A wannan lokaci ya kashe sama da mutum 5,000, wanda har yanzu babu wani abu da aka yi a take yanke a nan duniya. Wannan shari'a sai dai a lahira in an je. Gashi shi kanshi yanzu Muhammadu Buhari da ya turo sojoji suka wannan ƙarfin ikon, yanzu gashi ya mutu ya bar duniya, kuma ya je ya tarar da Allah. Sojojin da suke bashi kariya, 'yan sandan da suke bashi kariya, gwamnonin da suke bashi kariya, shugabannin ƙasa wanda suke bashi kariya, yau fa gaba ɗaya duk ya rabu da su. Kuma dole wannan zaluncin da yanzu ya riga ya bi shi kabarinsa, kuma yanzu yana can yana girba. Don haka kuma wanda ya yi abun ƙwarai tun yana duniya, shi ma in ya mutu kuma lalle zai je ya da abin ƙwarai, tunda yanzu ƴan shi'an da ya kashe su kowa ya san cewa lalle ya sun yi shahada ne, tunda su suna yin kan addinin Allah ne. Shi kuma ko da wani lokaci yana kan addini ne na dokar bature, wanda kuma dokar wannan baturen lalle ita ke karewa. Duk kuma uban da ya mutu yana kare dokar bature, to lalle a tsarin Allah to lalle ya mutu kafiri, domin dokar Allah ita ce doka. Duk wata doka da wani mutum zai kawo doka ce ta banza, tunda dai kowa ya san cewa lalle ita dokar Allah tana nan ba ta taɓa karewa ba, sai dai kai ka kare ka mutu ka barta. Shi ko dokar bature ko da wani lokaci lalle idan bature ya mutu kaga shikenan dokar ta riga ta kare, tunda doka ta banza. Ko kuma dokar bature yau idan an ce kaza ne, gobe za a yi canza ta a ce ba haka take ba. Ita kuma dokar Allah kullum tana nan a yayin da take, kuma ko ka canza ta wannan hukunci har a wajen Allah bai canzu ba. Dole a yanda Allah ya tsara za a yi shi haka za a iya yin shi. Shi ko dokar bature doka ce ta zalunci, wanda yau idan ya ce a yi kaza ne akan laifi kaza, gobe zai iya zuwa ya warware ya ce wannan abun ba haka yake ba, an canza wani tunani, za a sa warwarewa. Shi ko Qur'ani yana nan daidai a yanda yake tun daga zamanin annaba har zuwa yanzu, ayoyin shi kwata-kwata ba su canzawa, sannan kuma ba a ƙara su, sannan kuma ba a rage su, suna nan yadda suke daidai. Duk kuma wanda ya ƙare a cikin su to lalle an san munafiki ne, kuma haka duk wanda ya rage a cikin su lalle an san munafiki ne. Kai daidai da fassarar Alƙur'ani mai girma, lalle ka canza ta bayan da Allah ya kawo ta, bayan da Allah ya kawo ta wajen manzansa ba, ya shi kuma ya sanar ma ƴan uwansa mutane, to lalle idan ba haka take ba, to lalle ba ƙaramin laifi ne ba. To amma abin da zai baka haushi, ko da wani lokaci yanzu mutane abin da ya kamata su tsaya a kan shi su yi da daidai, za ka kwata-kwata ba shine ba, sai abin da kwata-kwata bai shafe su ba na hasada da baƙin ciki. Ko da wani lokaci za ga mutanenmu lalle akan wannan abin shine suke dagewa. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci mutanenmu sa cikin matsala, ko matsala ce wacce lalle za a daɗe ba a fita daga wannan matsala.
Abu na gaba, bayan a matsayinsa na musulmi, a matsayinta na musulma, wannan kenan a matsayinka na musulmi da musulmi, sai mata, sai aure. Aure ya haɗa su, wanda auren nan addini ne. Mu a wajenmu a musulunce aure addini ne, domin saboda muhimmancin aure Dangane da rikicinsa, Allah Subhanahu wataala a Alƙur'ani kai tsaye har sura guda ya ware saboda abin da ya shafi a wannan rikice-rikice na aure, in sun rikice ga yadda za a yi shi. Shi yasa Allah Subhanahu wataala ya saukar da sura Alƙur'ani, Suratul Talaq. Bayan wannan, Allah Subhanahu wataala a Alƙur'ani ya kawo maganar aure. Allah tuqsidu fil yatama. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce an-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce aure sunnata ne, wanda duk ya kyamaci sunnata baya. Ma'ana dai a taƙaice, aure wani ɓangare ne na addini. Sannan babban abin da ake nema tsakanin miji da mata ya zama na cewa akwai rufin asiri a tsakaninsu. A yau aka ce an waye gari yadda Aisha ta zo ta tona, ko in ce ta tona asirin Buhari, ta faɗi maganganu na rashin kan gado a kansa a matsayinsa na mijinta. Yau da Aisha za ta mutu, Buhari ya zo ya faɗi wannan maganar, dole za a yi taru a yi mai tofin alatsi ne. Ƴan uwanta ma ba za su yadda ba. Dan wallahi in ba sabu a cikin ƴan uwanta ma sai wasu sun yi barazanar kai Buhari kotu. To amma ita yau Aisha an waye gari ita ce ta fito a matsayinta na ita ce matar shugaban ƙasa, ita ce kai matar Buhari, ta fito tana wannan, wanda ita yanzu ya kamata ma a ce fa tana can tana kare kanta ne a hannun, ya zan ce, a kotu, dangane da abin da ta yi a fadar shugaban ƙasa sanda tana matar shugaban ƙasa. Domin matar da ta je fadar shugaban ƙasa tana jifa da kujera, ta zubarwa da Najeriya mutunci da kima, wanda na rantse da Allah in a America ne wallahi sai an kama ta, wallahi sai an kama ta bayan sun sauka kan wannan abin da ta yi. Domin Trump lokacin da ya faɗi zaɓe, da magoya bayansa suka je majalisar ƙasa da White House suka je suka yi jefe-jefe, wannan sai da ya jawo aka kai Trump prison bayan ya sauka daga mulki. To sai gashi ita fadar shugaban ƙasa, cikin fadar shugaban ƙasa aka nuno ta tana jifa da kujera. Wacce take da irin wannan halin ita ce za ta fito ta ba da labari, ta ba da shaida akan wani mutum, ko da mijinta ne kuwa, mutane su yadda? Ba yadda za a yi. Wannan bata cika sharaɗan ma waɗanda za su ba da labari a yadda ba, domin wannan ba za ta iya Buhari adalci ba. Ni ba ina faɗa ba ne saboda ina so in kare Buhari, domin ya riga kan ya mutu, amma ka kare shi kayi a banza. Ma'ana in ka kare shi ne dan ya ji wataƙila ya ce ka burge shi, to yana ƙasa. Saboda haka wannan wallahi tallahi bata cika sharaɗan da wai za ta faɗi magana kai wannan. A ƙa'ida wannan matar, in ba dan kowa ya san sunanta Aisha ba, ko fitowa ta ce sunanta Aisha bai kamata a yadda ba. Domin hatta sunanta in ta faɗa bai kamata a yadda da cewa eh gaskiya ne sunanta ne ba. Ballantana ta fito ta ba da labari dangane da wasu abubuwa dangane da mijinta, wanda dama tsakaninta da shi takun saƙa ne. Ita take cewa an zarge ta da cewa wai za ta sa masa guba a abinci kuma ya yi da yau. Ke da kike da irin wannan halin, ai duk abin da aka gaya masa zai yadda. Ai halinkin nan shi yake nuna cewa ba abin da duk wanda matarsa take da irin halinkin nan, na rantse da Allah babu abin da in an gaya masa a kanta ba zai yadda ba. Ki duba ki ga abin da kike yi yanzu tsakaninki da Allah, wannan abin da kike yi, a ce ke ce mijin shine matar, halinki yake, halinsa yake hakan nan yadda halinki yake, zaki yadda da shi? Ba za ki yadda da shi ba. Kamar yadda babu mutumin shi yasa ma gwara da kika ce ai kin gano cewa ma gwara kake aure, domin me? Yin auren ki ma damuwa ne, matsala ne, problem ne. Domin dama ba ai wanda ma zai aure ki wallahi kara da kiyashi ne, ɗaukan mara sani. Kina a haka dai mutum ya zo ya jajibe ki ya aura, ai ya ballo kansa aiki. Shi yasa sai kika yi wata siyasa, sai kika yi wata dabara ta yaudara, sai kika ce wai ai ke ba za ki aure ba. Yanzu abin da kike so, mutane su taso a yi ta lallaba ki, a yi ta cewa ki taimaka ki yi, wani ya zo ya lallaba ki, ta yadda in kin aure shi in magana ta tashi zaki ce dama kin ce ba za ki ba, ya zo ya dame ki ya lallaba ki sai kin aure shi, dama ta kura. Wallahi dan haka kika yi. Amma ba aure ne ba za ki ba, za kina son ki yi, amma kina son ki raina hankalin jama'a ne. Shi yasa sai kika ce ke ba ma za ki aure ba, ke kin fasa, ke kaza kaza, waye waye. Wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah da shi da mutum ya karanta wannan littafin, na rantse da Allah gwara ya karanta Magana Jari. Da wannan littafin gwara littafin Iliya Dan Mai Ƙarfi. Da wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah gwara littafin Ruwan Bagaja. Ruwan Bagaja yafi wannan littafin. Domin wannan littafin littafi ne wanda yake ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin rayuwar zaman aure. Domin duk mutumin da yake matarsa ta aure za ta fito ta faɗi irin abin da kika faɗa a kansa, wallahi kin ci mutuncin rayuwar aure, sannan kin ci mutuncin musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, akwai shugaban ƙasan da a Najeriya ya yi mulki shekara 8 yadda mijin ke Obasanjo.
Matarsa Stella ta mutu a gidan shi, a fadar shugaban ƙasa, har yanzu Obasanjo bai fito ya faɗi tarihin rayuwar Stella yadda aka yi ta mutu ba. Obasanjo bai yi wannan ba. A lokacin da Kirista ya iya ɓoye wancan, bai wannan ba. Ke musulma mace, ke za ki fito ki wannan ba. Ibrahim Babangida gashi nan, matarsa ta mutu, Maryam Babangida, ya yi shugaban ƙasa ya gama, Maryam ta har yanzu babu wanda ya ce maka ga labari akan Maryam na yadda kika ba da irin wannan labarin. Bayan wannan, Sani Abacha ya rasu, ga Maryam Abacha nan, har yanzu ba a taɓa karawa Maryam lasifika a wannan kyamara tana ba da labarin mijinta, rayuwar da mijinta ya yi a bila a tafa da shugaban ƙasa, irin wannan labarin na tonon silili irin naki ba. Har yanzu ba a yi wannan ba. Ga 'Yar'Adua, Turai na nan da rai, bata mutu ba, amma har yanzu Turai bata taɓa zuwa ta zo ta ba da labari ta yi tonon silili irin yadda kika tonon sililin nan ba. Turai bata taɓa wannan ba, amma ke kin zo kin yi abin da kike so, kin sha, kin yi yadda kika ga dama. To abin da nake so in nuna miki shine, yadda kika zauna kika rubuta wannan tarihin, in kika yi wasa mu ma za mu zauna mu rubuta tarihin ki, iya wanda muka sani na kwabar da kika yi a cikin fadar shugaban ƙasa, na jifa da kujera, na abubuwa wanda kika yi a fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke ke ma za a rubuta irin waɗannan labarurrukan, waɗanda duk mai hankali in ya ji cewa zai san cewa ke ma abin da kika yi bai kyauta ba, abu ne na rashin dacewa. Domin ke da aka nuno ki kina jifa da kujera a matsayin ki na matar shugaban ƙasa, kina ihu, kina hayaniya da sauransu, kika zo kika ce da kanki a cikin littafin, kika zo kika faɗa, kika ce an zarge ki da zaki je ki sa shugaban ƙasa guba a cikin abinci. Ke yanzu irin wannan, idan ke ma aka zauna aka ce za a rubuta tarihin ki a irin waɗannan abubuwan da hatta waɗanda kika faɗa da bakin ki, a zo a kawo su, a yi musu fashin baki, a yi rubutu a kansu, na rantse da Allah naira ba za a siye ki ba. In kuma kin ce haka kenan, mu ma sai mu zauna mu rubuta littafi a kanki yadda kika rubuta littafi a kansa, mu ma sai mu yi, mu zauna mu tsara, mu ma mu launching, mu kirawo taro a zo a koda ba a taru ba irin yadda ke naki aka taru, domin makiyan mijinki kika tara, waɗanda dama suke son su ga wallansa, wallahi su kika tara, suka zo suka ziga ki da ke da 'ya'yanki waɗanda suke su ma ba su jin magana, tunda an rasa wanda zai gaya muku, ku ji kuka yi abin da kuka ga dama. Kar ku damu, abin da kuka yi masa wallahi cin amanarsa kuka yi, kuma Allah ba zai yadda ba. Tun a duniya sai Allah ya saka wannan bawan Allah, domin daga cikin abubuwan da Allah baya yafewa akwai mace ta ci amanar mijinta na irin wannan abin da kika yi. Haka ko miji ya ci amanar matarsa, ko mutum ya gallaza wa iyaye. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ba su kenan ba, amma suna ɗaya daga cikin abubuwan da wallahi ba a zuwa lahira sai Allah subhanahu wata'ala ya ajiye aya. Ke wallahi sai Allah ya ajiye aya akan ki, ko bayan na mutu ni da ne wannan magana, wallahi ke dai sai Allah ya ajiye aya akan ki, domin ba kin yi abin da a rayuwa ba a taɓa, a tarihin Najeriya ba a taɓa yin irin abin da kika yi ɗin nan ba. Wallahi ba a taɓa yi ba, wata matar shugaban ƙasa ba taɓa yi ba. Kuma a ƙarshe muna sanar da duniya, wannan abin da matar ta yi ba koyarwar musulunci ba ce, ba koyarwar Hausa Fulani ba ne, ra'ayinta ne, molankanta ne, shawara ta ɗauka na bargurbin ƙawayenta suka fito suka yi wannan, ta fito ta yi wannan abin da ta yi. Kuma wallahi muna Allah wadarai, muna Allah wadarai, Allah tsine da wannan littafin naki da kika rubuta wanda yake bai da maraba, kai gwara Iliya dan mai ƙarfi da shi. Saboda haka mun faɗi wannan. Saboda haka kuma mata masu irin halinki, masu irin halinki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wacce take da mai irin halinki, Allah kar ya bata dama, ko Allah ya sa Allah ya fara kashe ta kan mijin ya mutu. Muna roƙon Allah, a cikin matayen da suka rage na shugabanni a arewa, duk wanda matarsa take da irin halinki, muna roƙon Allah ya kashe ta kan shi shugaban ya mutu. Dan wannan mu shine a wurin mu. Saboda haka muna kallon alfarmar a matsayin kowannen ku na musulmi, muna kallon alfarmarsa, muna kallon mutuncinsa, muna kallon abin da musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu kiyaye. Wani laifi kuma da yayi a matsayinsa na shugaban kasa lokacin da ya ba shi muke magana ba. Muna magana ne akan alfarma ta musulmi da girmama alfarmarsa da kiyaye mutuncinsa, akan haka muke magana.